Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shirin da ke kawo muku waƙi na musamman wadda muke tattaunawa da su a cikin shirin. Mukan tattauna da su ne abin da ya shafi tsaro da kuma tattalin arziki da kuma wasu muhimman batutuwa, inda mukan gayyato malaman addini, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masana siyasa, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum domin tattaunawa da su a cikin shirin. Yau ma kamar kullum sunana Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda a yau shirin kamar yadda aka saba muna tare da Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wadda za mu tattauna da shi ta manhajar Skype, wato daga jihar Kano, wadda za mu tattauna muhimman batutuwa da suka shafi tsaro da kuma tattalin arziki da kuma siyasar duniya. Yau ma kamar kullum sunana Abdul Fattah Hassan. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin sai ya daura. An sai mu ce a dakace mu. Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Tattaunawa wadda yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna bai da mutum farkon shirin, kamar da na shaida muku cewar mun samu bakoncin Dr. Bature Abdulaziz wanda za mu tattauna da shi ta manhajar Skype. Dakta, barka da wannan lokaci.
Barka dai mutanen Kaftan TV.
Tare da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah, masha Allah.
To masha Allah. Dakta, bari in fara karin kumallo a cikin shirin da matsalar da take faruwa a jihar Benue, wadda cikin ƙasa da mako guda an kashe mutane sama da mutum 100 kamar yadda rahotanni suka bayyana, wadda har ta kai ga jami'an soji da shugabanninsu sun dura sun tafi jihar ta Benue. Daga baya dai shi ma shugaban 'yan sanda Kayode Egbetokun shi ma ya tsallaka ya je shi. Hakanan kuma ana sa ran shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shi ma zai ziyarci wannan gari saboda jajanta musu wannan ibtila'i da ya same su. Me za ka iya cewa kan wannan lamari?
Gaskiya akwai abin da za a faɗa, don saboda abin na Benue ya wuce duk wani tunanin mai tunani. Saboda wannan kashe-kashe da ake yi da ɓarna da ake yi, za ka ji an ce ɓarna ce ta makiyaya da manoma.
Na'am.
To ɓarna fa ba ta makiyaya ce da manoma kawai ba, ta makiyaya ce da ƙungiyoyin wato da ƙungiyoyin ƙin Fulani da ƙungiyoyin wato ƙabilanci, ƙabilancin addini, ƙabilancin yare, ƙabilancin wuri. Manoma sunan rigimar ne da ake cewa da manoma ta faɗa. Amma yanzu manoma a cikin rigimar gaba ɗaya ba sa kaiwa ko 40%. Wa'anda suke kashe-kashen nan masu zurfin ra'ayi ne na ƙabilanci, ƙabilancin nan da na faɗa guda uku a baya.
Na'am.
Kuma duk wani shanu da ake sacewa na Fulani, yanzu ba manoman ne suke sacewa ba, wa'annan group ɗin su suke sace shanun kuma su kashe wa'yansu shanun.
Na'am.
Bafulatani kuma in za ka yi shanu ko ka kashe man shanu, zai ji kamar yayan da ya haifa a cikinsa ka kashe ko ka sace. To wayannan ƙungiyoyi guda uku ko guda huɗu tilas a shugaban 'yan sanda na Najeriya a IG da ya zama da shi da makarrabansa suna Benue a halin yanzu, da kuma mai girma shugaban ƙasa ya zama yana shirye-shiryen zuwa Benue a halin yanzu. To in kun kashe rigimar ba ta manoma ce da makiyaya ba, a'a yanzu wanda suke kashe-kashen a zahirinsu suke zunguro fitinar sun maida ita sana'a saboda suna ɗiban shanu su kashe waɗansu su ɗebe waɗansu. To yanzu fa su ne ummal aba'isin rigimar, amma manoman inda za su taru a ce rigimar nan da kuke ta yi wa manoma ku kuke ta yi da Fulani, wallahi za ka ji sun ce a ba mu ba ne, mu dai ana sine mana ɓanna kuma ba ma jin daɗin ɓannar da suke mana, kuma muna faɗa amma ba mu ne muke zafafa kashe-kashen nan da ƙone-ƙonen nan ba, wasu ƙabilun ne da kuma waɗanda marasa aikin yi waɗanda suka mai da abin siyasa da ƙabilanci iri daban-daban. Saboda haka kowane zance a Benue, idan wayannan ƙungiyoyin ƙabilanci ba a hana su ba ma gaba ɗaya, an soke su gaba ɗaya ba, to rigima kullum sabuwa ce, kullum sabuwa ce. Kullum muna magana ga cewar Najeriya ta ɗan Najeriya ce. A da da Fulanin nan da manoman nan kafin 'yan siyasa su shiga tsakiya, idan Bafulatani ya yi ta'adin 10,000 za a kai shi don a ja masa kunne a karɓi 100,000 a gunsa, ko Bafulatanin ya haƙura ya yarda da haka.
Subhana.
To daga baya da 'yan siyasa suka kunno kai, sai suka mayar da abin wani daban, a ɗebe shanun ma gaba ɗaya ko a kashe wayansu gaba ɗaya. Bafulatani in ka ɗebe ma shanu ko ka kashe ma shanu, haukacewa yake, kuma zai iya komai. Kuma kowane lokaci ka ji aka ce an kai ɓanna a Benue ɗin nan, idan aka ce an kashe mutum 270, to wallahi 70 ɗin na masu dukiya ne aka kashe, ai 200 na masu dukiya ne aka kashe. Su masu tada fitinar kuma in sun tayar su ne da jaridu da gidajen talabijin da gidajen rediyo, sai ka ji an ce ai rigima ce ta Fulani da makiyaya. Ƙarya ne.
Ƙarya ne 'yan siyasar Benue, shugabannin siyasar Benue, akwai waɗanda su jin daɗinsu wannan tashin hankalin. Na tabbata ba gwamnan na yanzu ba ne mai wannan jin daɗin. Mai neman ya cire gwamnan ne ya shigar da nasa, ya fara kamfen ɗin haɗa fitinu. To kowane ɗan takara ne daga wata jam'iyya, na tabbata ba gwamnan na yanzu ba ne. Wannan ɗan takara ko suwaye a gefensa su ya kamata IG ya ƙarfafa, a ƙarfafa bincike a kansu. Lalle su suke haɗa wannan fitina, suna ganin da tsari irin wancan da aka wuce na wancan gwamna na kashe-kashe, wancan gwamna na da da shi ya ci zaɓe. To yanzu kuma wani ɗan adawar wannan gwamnatin da take kai yanzu ya kunno kai. Ai kaji gwamnan Neja kwanaki abin da gwamnan Benue ɗin kwanaki abin da ya faɗa. An dai ma gane cewar ba Fulani ne ma suke zuwa suna wannan kashe-kashen ba. Kaga kenan waɗansu ƙabilu ne daban, waɗansu daga Taraba suke, waɗansu kuma tsallakowa suke daga jiha Enugu, waɗansu kuma 'yan Benue ɗin ne masu irin wannan tsatsauran ra'ayin. Lalle gwamnatin tarayya ta tashi tsaye. A farko wato mai takarar ya zama gwamna a wannan jiha a bincike shi, kuma a binciki suwaye iyayen gidansa a bayan fage. Tarihi ya nuna irin wannan iyayen gidan nasa su suke haɗa fitina duk lokacin da suke jam'iyyar suke neman zaɓe. Ya kamata shugaban ƙasa in ya je Benue ɗin nan lalle a yi zance na ƙwarai, a yi zance na kirki. In dai za a yi zance sama-sama a dawo, to na tabbata ko kwana 7 ba za a yi ba, za ka ji rikici ya sake ɓarkewa. Lalle ba manoma ne suke faɗan ba, amma don a samo wa Fulani abokan magana ta ce manoma da makiyaya, ba manoma ba ne yanzu, waɗansu daban ne suke faɗa, kuma waɗansu daban ne suke kashe Fulanin. Kuma ko an kashe mutum 270 kwanaki da ake faɗa, za ka ga 70 ɗin ne na 'yan ta'addar, amma 200 na Fulanin ne, an kashe su an kwashe dukiyoyinsu. Kullum ina ba da misali, Najeriya ta ɗan Najeriya ce, ba wani wanda ba ɗan Najeriya ba da za ka ce nan zai yake da iko, nan bai da iko. Kullum ina ba da misali, da shekarun baya da suka wuce, a wato 2003 kenan zan ce, 2003.
Na'am.
Ni ne shugaban 'yan kasuwa na ainihin babbar kasuwa ta Kantin Kwari. Ya zama 2005 na zo na zama na Kano State gabaki ɗaya. Da zama na Kano State ɗin nan gabaki ɗaya, wallahi kaji na gaya maka, da Kantin Kwari da Singa da kasuwar Sabon Gari, wallahi kaji na gaya maka, Inyamurin da yake kasuwanci a wannan waje sun karɓi sama da 60% na kasuwancin jihar Kano.
A wannan lokaci.
Ka taɓa jin ana faɗa a yanzu? Ka taɓa jin ana faɗa da Inyamuri?
A'a.
Ana wa Inyamuri wani magana? Ba ka taɓa ji ba, saboda ƙasarsa ce Najeriya. Mu 'yan wannan jiha ƙoƙarinmu ne mu tada ƙoƙari mu ga ta ina za mu cin musu, amma sun wuce mu. Ka taɓa jin wani Inyamuri yana kukan yana cewa an masa wani abu dan Inyamuri ne shi kabilarsa, dan addininsa Kirista, dan jiharsa ba jihar Kano ba ce? Ka taɓa ganin 'yan Inyamuri wani abu? Kuma su wa'yancan da ake cewa duk manomi ɗaya a Benue kafin a yi masa asarar miliyan 1, wani ba ɗan jihar Kano ba, ɗan jihar kudancin ƙasar nan ya samu miliyan 50 a kasuwa. Amma wannan miliyan 50 ba ta sa an nemi ko tunanin a yi musu wani ta'annati ma babu. Saboda haka Najeriya ta kowa ce, kada a ɗaura gindin a ce wani ba zai mu'amala da waje ba, illa iyaka a sa shari'a duk Bafulatanin da ya ta'adin 50,000 to a sa masa sai ya biya 500,000. Duk Bafulatanin da ya asarar 500,000 a sa masa sai ya biya miliyan 1. Ba don komai ba, don yin abin ya masa ciwo, ya zama sun kiyaye kar su taɓa abin wani. Amma Bafulatani idan aka samu kuskure ya ta'adin 50,000, sai a zo a kashe masa shanu 50, a ƙona gidajensu, a ƙona su su kansu, sai dai wanda ya gudu. Haba, ai ya kamata gwamnatin Najeriya ta zama gatan kowa. Ba dama a ce a wata jiha a tasamma wasu ƙabilu Ana neman ƙare su, kuma ba wanda yake magana akan abin da yake faruwa. Muna kira ga 'yan Najeriya, ba faɗa ce mafita ba, ba tashin hankali ne mafita ba, ba zuga jama'a su ta'addanci ne mafita ba. Hanyar maslaha da hanyar diplomasi da hanyar fahimtar juna da hanyar doka da oda su ne mafita, amma ba a ta kashe-kashe ba. Wayannan masu kashe-kashen 'yan bijilan ne, kuma ƙungiyoyi suna nan guda uku ko guda huɗu, su ne masu wannan mugun kashe-kashe. Ko ƙungiyar waye a soke ta, in ba soke ta ba to su suke wannan kashe-kashen, ba manoman ba ne. Yanzu misali a ɗau an kashe Bafulatani 200, to wallahi zan gaya maka manomi ko 30 bai kashe ba a ciki. Wayannan ƙungiyoyin ne suke kashe-kashe, kuma an ba su bindiga da yawa daga ciki. In ba su samu fulanin ba, shanun suke harbewa, ko kuma su dinga yi wa ɗan mangwaro a yi masa allurar guba. Duk saniyar da ta ci wannan ƙwallon, ta ci wannan ɗan mangwara, to kwananta ya ƙare, sai dai a yanka ta. Abin da suke yi ko za ka zo ka ga wurgar Bafulatani saniya 30, 40, 50 a kwance suna nishi, ana yanka waɗansu, waɗansu suna mutuwa. Wannan menene wannan zazzafan ƙabilanci haka? Mu fa da Benue ƙawa ce, abokiya ce, babba abokiya a arewacin Najeriya lokacin JS Tarka. Amma a hankali a hankali 'yan siyasa da suke biyo baya, musamman wani tsohon shugaban ƙasa da kullum sai na ambace shi, shi ya ƙara zafafa da kaurara ƙabilanci. Amma kuma shi da aka taɓa shi a wani wuri, Zaki Biam, kaga yadda ya je mai da mata Zaki Biam ɗin. Zaki Biam ina jin a 2001 aka yi ɓarnata ko 2000. Ya tura bataliya su je su duba wani rikici, su kwantar da wannan rikici a zauna. Su wayannan wayanda 'yan siyasar wurin suke zigawa suka tare sojojin Najeriya, suka yi musu kwanton ɓauna, gaba ɗaya suka kashe shi. Ka san an ce mugu ma da ranarsa. To wannan shugaban ƙasa a nan ya rana ya tura sojoji rundunar da ta ninka wannan uku ko huɗu. Aka je aka sa mutanen ƙauye kawai, tsoho da yaro aka ce, tsohuwa da tsohuwa da yaro aka ce su ware guda, matasa gaba ɗaya a nan aka yanke hukuncin 'yan banza. To irin wannan abin ya kamata a fito a yi jan ido a nuna tun da ya yi wannan aikin, ai kaga ban ƙara jin wani motsin fitina ba. Saboda haka muna kira ga shugaban ƙasa in ya zo, ba lallashi ba ne, ba lallami ba ne, ɗan wanda ba damar zagi a talabijin, wanda ba daidai yake ba, ba ya san lallashi. In ka lallashe shi zuga shi kai. Wanda ba daidai yake ba kawai kai ma ka fito ka nuna man in yayi ba daidai ba, lalle ko zai ga ba daidai ba, ninkin nasa ba daidai din ba. Na.
To wannan haka yake dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Kafin mu je ga ɓangaren abin da ke faruwa a jihar ta Katsina, bari mu kalli tattalin arziki, inda kamfanin matatar mai ta Alhaji Aliko Dangote ta fitar da sanarwa cewa idan Allah ya kai mu ranar 15 ga watan Agusta za su fara jigilar mai kyauta a wato faɗin ƙasar nan, wanda hakan kamar bai yi wa wasu ƙungiyoyi daɗi ba. Me za ka iya ce a kai?
Ba ai dama maganin kishiya mai fitina, maganin kishiya mai fitina, ai dama irin wannan kwazari ɗin, ko ba haka ba? Ka san dama ko ya ce mai kyauta zai iya kasa yadda zai iya ne, amma kan wani lokaci dole ya tsaya ya iyakar abin da ya yi. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Amma masu ƙorafe-ƙorafe, ainihin masu harkar mai, waɗanda suke cewa dole ne shugaban ƙasa na yanzu sai an mai da lasin ɗin da ake zuwa ana siyo mai a daga waje ana kawowa. To don me ga NNPC, ga Fatakwal ɗin nan ko ƙaƙa tana motsawa, kuma ko da ba ta motsawa, Alikon nan barrel 650,000 yake dafawa kullum. Wannan 650,000 ya kuma ya ma so wa Najeriya yawa. To don me za a je a siyo mai daga waje? Man Najeriya ba wai ma sai ya shiga matatar Dangote ba. Mu muna daga cikin man da ya fi kowane mai kyau a duniya.
Ina jin ko mu uku ne ko mu huɗu, man ya fi na ko na kowa tsada, kuma ya fi na kowa quality. Ina jin ƙasa uku ce ko ƙasa huɗu. Kuma aka zo Dangoten nan ya sa shi a matatarsa tana fidda man standard quality. Abin da ake nufi standard quality, quality da ta san shi za ta tura ƙasashen waje, shi take dafawa a Najeriya, shi ake sha. In ka sha za ka ji bambancin quality man da ka sha fiye da sauran gidajen mai. Saboda haka muna masa godiya kuma muna ƙara masa godiya. Mun san in zai yi sai dai ya iya ƙarfinsa. Rabo duka kuma rabo kullum da kullum sai Allah. Muna masa godiya kuma Allah ya ma albarka, Allah ya kare shi, ya kiyaye shi da dukkanin wani haɗari na rayuwa. Na'am.
Na'am, to baya ga nan mu kalli sauran jihohin arewacin Najeriya, musamman ma jihar Katsina, a abin da su ma suke faruwa dangane da kashe-kashen da ake ta samu dai a waɗannan jihohi, musamman yankin Katsina, Zamfara, Sokoto, yankin Neja da wani yanki na Maiduguri. Shin waɗannan batutuwa da harkokin taɓarɓarar tsaro a ƙasar nan, ina gizo ke saƙa? Ko dakta akwai abubuwan da suka fahimta dangane da wannan abubuwa da suke faruwa?
Ka san ni da kai kafin ma ka fara aiki a Kaftan, kusan mun fi shekara 2 kullum muna program.
Kwarai da gaske.
Har Allah da ikon sai ka wannan fazo. Ko?
Na'am.
Kullum kana ji kuna, saboda ni almajiri ne. Almajiri ne.
Akaram kallah.
Kullum ina cewa duk gwamnan da ya nemi a yi sulhu ko 'yan tawayen da suka nemi a yi sulhu, a yi sulhu, saboda sulhun shi ya fi alheri. Ƙur'ani a fassararsa ta gaba ina cewa duk da rai yana da ƙunci, abin da yake ganin yana da gaskiya kuma ya je a yi sulhu, amma in ya je aka yi sulhun, to shi sulhun shi ya fi alheri.
Na'am.
Wato kaga mun ta kira ga gwamnoni su je a yi sulhu, mun ta kira ga shugabannin Najeriya tun daga kan shugaban ƙasa zuwa ministan tsaro, muna kira ga duk 'yan tawayen da suka ce a zo a yi sulhu, to a zo a yi sulhu bisa sharaɗuka, sharaɗin da zai taimaki Najeriya da 'yan Najeriya da kuma jihar da kuma mutanen cikin jihar, domin hayaniyar da tashin hankalin kullum tana ɓata sunan Najeriya. Kullum wanda suke so su yi wa Najeriya dariya suna yi mata dariya akan faɗace-faɗacen nan waɗansu. Saboda haka ni a wurina ba wanda ya yi zuzzurfan tunani irin wanda zai zo a daidaita da 'yan fashi ko kuma 'yan zaman dajin nan suna cutar mutane. Abin da ya sa kullum muna faɗa, muna wayar da kan mutane, muna nuna wa mutane, idan suka ce a zo a yi sulhu, ka ce kai wallahi baka yarda kai sulhu da mutum ba, to sulhun da za a yi na kwana 7 ko na sati 2, alhajin ka ce faɗan za ka yi da su, sai ka yi shekara 3 baka sami yadda kake so ba. Kullum suna kashe mutane, kullum suna sace mutane, kullum suna ƙona garurrukan mutane, kullum suna ba mutane tsoro, kullum suna ɓata sunan Najeriya, ana cewa 'yan ta'adda sun ƙwace waɗansu local government. Kai kuma da kace ba za ka yi sulhun ba, kana ta yi bakin ƙoƙari, kana tura 'ya'yan mutane ana kashe su, ba sa dawowa. Ka ce ba za ka yi sulhu ba. Eh? Inda a ce masu cewa ba za su yi sulhun nan ba ake kwana a daji, da su kansu ake kwana a daji, wataƙila da sun ce a yi sulhu. Shi fa'idar sulhu idan aka yi ta kamar yadda na faɗa yanzu, sulhun da za a yi na sati 2, mutumin da kuka yi sulhun da shi, ko da ba su zauna kan abin da aka yi alkawari ba su duka gaba ɗaya, to aƙalla ko da wasu daga ciki ne suka zauna, to inda yaƙi ne wa'annan da suka zauna ɗin ba za ka iya ciwo su da yaƙi ba. Amma ka ce mutum ya ce ya yarda a zo a yi sulhu, a aje ƙa'idoji, kuma aka ce kowa ya kawo bindiga, ko mutum bindiga 3 gare shi ya kawo 2, wani 2 gare shi ya kawo 1, wanda ba shi da kawo, ko da wannan aka yi zaman sulhun nan. Idan aka yi zaman sulhun nan, ana cikin tattaunawa, 'yan watanni 2 aka samu ko watanni 3 aka samu. Yanzu misali Kaduna State, ka ce yanzu duk wani gurbin da 'yan zaman daji suke kwantawa suna cutar da mutane, Ba sa jami'an tsaro sun je sun gano wajen ba in case saboda gaba, ko kuma saboda waɗanda sai an yi sulhun da su su koma baya su nuna cewar su ba su yarda da sulhun ba. Ko ka san yanzu duk wani makwanci na wannan wanda aka yi wa sulhun an je an gama ganinsa, an gama kuma shiri, duk wanda ya ce shi bai yarda sulhun ba sun san yana su ɗauki mataki. Don haka kamar yanzu da aka ce za a sulhu a Katsina, aka yi sulhun nan, ka ji fa ƙaura ƙaura na daji, masu zaman daji, manyan shugabanninsu wajen mutum 10 aka karanta, kuma kowanne da jama'arsa, mai jama'a kaɗan shine mai 50. Ashe ba za a zo a zauna ba? In aka zauna ba za a fahimci abu da yawa ba? Idan aka fahimci abu da yawa ba zai wa samun ba tsaro ne ashe ci gaban tsaro ba, yanda zai zama na cewar a mutanen da za a tura mutane daji, a kwana a daji, a yini a daji, ga motoci, ga abin hawa, wannan abin ga komai, ga sauro, ga waye, wani maciji, waye, komai, amma za a zo har gida a zauna cikin AC ma watakila a ce an zo a yi sulhu. Alhaji, ko mutum 1000 ne ya zo ku yi sulhu da su, dubun nan ya zama 400 ne ko 500 ko 600, sai ka karɓi sulhu. Wallahi kamar yadda nake faɗa, inda yaƙi ne sai ka shekara 3 baka ci galaba wa'annan mutanen ba. Saboda haka in an zo a yi sulhu, a wajen sulhu babu izgili, babu magana arrogant, babu magana gadara, irin kamar dan ni babba ne, ƙarami ya zo neman sulhu ya ce to in ka ga dama, to in kana so, to in ba, to wannan ba sulhu ba ne. Sulhu, in aka zo filin sulhu, sai ka daidaita bakinka, ka daidaita harshenka da duk wanda za ka yi magana, ko shugabanka ne, baka da magana da ta wuce wannan wajen fahimtarwa, wajen taushin hali, ba wai rarrashi ba, rarrashi daban, rarrashi ba a rarrashin ɗan iska, amma ba zagin su nake ba, ba a rarrashin fitinanne. Amma dai in za ka yi magana da shi ya ji ka, ƙaulan ma'arufa wa maghfiratan khairan min sadaqatin yatba'uha aza. Kai magana mai kyau, magana mai kyau har takan fi abin da zaka ba mutum, kuma kana ganin sa bai isa ba, ko kana maganganu marasa kyau a wajensa. In aka zo sulhun nan, kowa a zo a yi sulhu irin wanda addinin Musulunci ya faɗa, da harshe, da fuska, da lafazi, da alƙawari, a cika su. In aka cika su, wannan babban alheri ne. Ba wani gwamnan da yake burge wa 'yan Najeriya, ba wani gwamnan da yake burge 'yan Najeriya irin gwamnan da ya ƙi yarda a zauna a yi sulhu. Ba bukatarsa ce jama'ar da ake cuta ba, ba bukatarsa ce cutarwar da ake a ƙasar, a jiharsa ba, siyasarsa ce a ciki, buƙata ce ta siyasarsa a ciki. Idan da za ka bincika sai ka ji yana da wata manufa, ba jama'a yake ceto ba, ba jiha yake ceto ba, kuma ba jihar da sunanta yake ɓaci yake ceto ba, kuma yana ɓata sunan Najeriya kullum, ana cewa ana jayayya, ana faɗa. Yanzu dan Allah dan Annabi, sulhun nan da aka yi na Kaduna, kaga ya kusa wata 6. Dan Allah dan Annabi, ko wani gobe ma 'yan tawayen nan za su dawo, wata 6 nan mutane ba su ɗan sarara ba? Ai sun sarara. Mai noman rani ya yi, mai na damuna ma ya ɗan yi. Ya kamata a ce mutane kar su nuna wa mutane su jarumai ne a Government House, suna cikin AC, suna cikin duk wata ni'ima ta duniya, suna gaban talabijin, suna gaban rediyo da jaridu, suna nuna mutane jarumai ne su. In jarumi ne kai, kai gwamnan ko na ina ne kai, sai kai koyi da Itno, wato shugaban wannan Chadi, Itno. Duk wani yunƙuri da 'yan tayar a filin daga da shi ake zuwa kullum, sai da har Allah ya kaddara ajalinsa, ashe irin wannan rakiyar ne. To sannan za mu san kai jarumi ne gwamna. Amma ba kana cikin AC, kana cikin mota mai jiniya, ba kowa ne ma zai zo kusa da kai ya taɓa ka cikin gaba ba. Kwanan daji in ta ɗauro ko sau ɗaya baka taɓa yi ba, amma kai jarumi ne a cikin talabijin, a cikin rediyo, a cikin jaridu. Mu wallahi ba za mu yi sulhu da wannan magana ce, magana azzalumai shugabannin Amerika. Ba sa son duk wanda ka ji sun ce ba sa son sulhu da shi, so suke su halaka shi, su niƙe shi. Ƙarya suke, ba wanda yake ba son sulhu a duniya.
Na'am, dama batun maganar Iran a gaba.
akwai Amma in ka ji sun ce to lalle kuwa. To bari in ɗan takaita a nan.
Na'am, to bari.
Ha mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo sai mu daura.
Gwamnoni.
Masu kallon mu, shirin na tattaunawa kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu. Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na tattaunawa wadda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda kuke kallon shirin tare da Dr. Bature Abdulaziz wanda muke tattauna da shi ta manhajar zamani wato Skype, inda yake daga jihar Kano, mu kuma muke daga nan ɗakin watsa shirye-shirye mu da ke nan birnin tarayya Abuja. Yanzu kam shirin zai daura. Dakta, barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai.
To Na'am.
To roƙo ɗaya nake wa gwamnonin da ake rigingimu a jihar su. In 'yan tawayen suka ce sun yadda sun zo a zauna a yi sulhu, kada wanda ya ƙi, tunda yake idan aka ce a zo a yi sulhun nan, rigimar da ake kaga an ci rabinta ko ma fiye da rabinta. Kuma aka ce ɗan tawaye 1000 ya zo da bindiga 1000 ko da bindiga 1000 da wani abu, ko sake tawayen yayi, gwamnati za ta mayar da bindigogin ne? Ba ta mayar ba, wa'annan sun shigo kenan. Balle ba da yawansu za su haƙura da wannan rigima su kama harka ta arziki. Kuma ina kiran gwamnatin tarayya a duba a gani in mai yiwuwa ne. Ina kiran gwamnatin tarayya, duk jihar da aka yi sulhu da 'yan tawaye waɗanda aka ba su irin wanke kan nan da ake rehabilitation ne ko menene ake cewa, aka ba su wanke kwakwalwarsu, aka dawo da su daidai, aka tabbata sun daidai, to ko da ba za a ba su bindiga ba, wato a ɗauki 100, ko jiha ta ɗauki 100 ƙwararre daga irin wayannan mutane, ko da ba za a ba su bindiga ba, duk sanda sojoji za su kai farmaki ya zama tare da su, domin duk inda wani makwantar fitinanne take sun santa.
Na'am. Sun santa.
Yanda zai zama jihohin nan namu guda biyar ne ko guda shida, kowace aƙalla a ɗauki sojojin ko ta kwana a cikin irin wannan 'yan ta'addar, ko da ba za a ba su bindiga ba, to ko da bindiga ko gora ko da madoki dai, ko madoki ko gora, ba bindiga ba, a ba su sadu da jami'an tsaro, sojoji, police, DSS, a danna daji. Ba inda makwantar da ba su sani ba, ba wurin da ba wani inda ƙauye, wani ƙauye yaro yake, ba inda ba su sani ba. Sun san garinsu, sun san ƙauyukansu, sun san makwancinsu, sun san kuma irin da system ɗin da suke yi su kawo hari, ko sun san irin system ɗin da suke su kawo kwanton ɓauna. Su idan gwamnati ta ɗauke su, a biya su da tsada, tsadar da ba za ta ɗan ja hankalinsu, wato ba za su sake kwaɗayin wata fitina wanda zai zama abin nan ba. To wannan nake ba gwamnatin shawara ta Najeriya, kowace jiha, jihohin nan guda shida, a ɗau mutum 100 daga cikin wanda suka tuba. Wannan ɗarin takaitawa ne, gwamnati ta iya cewa ai abin ma zai fi 100. To yanda gwamnati ta ga dama, kuma ko ana jin tsoron su ba za a ba su bindiga ba, to a ba su ko da kulaka, kulki kenan, ko gora, ko kuma wani abu dai yanda zai zama kar a je jeji reshe ya juye da mujiya. A ba su
To wannan haka yake. Dakta, bari mu
kawai ba ba.
Wannan haka yake. Bari mu leƙa ƙasashen ƙetare, mu je mu kalli siyasar duniya. Ya kalli rikita-rikita da yake faruwa tsakanin Iraki da wato ƙasar Iran da kuma Isra'ila, wanda ta kai su ga wato yakan juna a daidai wannan lokaci wanda an shiga kusan kwana 5 da fara wannan rigima.
To muna addu'a Allah ya kawo sauƙin wannan rigima.
Amin.
Allah ya kawo ƙarshen ta, domin kowa ya taɓa kowa ya ji. Su idan Isra'il suna ganin ba wanda ya isa a duniya kuma ba mai musu komai a duniya, to Allah ya kawo dalilin da suka taɓa waɗansu suka ji. Kuma Ƙasar da ake ganin ƙwaya ɗaya ba wanda zai iya tunkarar su, a cika bakin Isra'ilawa ma, ƙasashen Larabawa waɗanda suke guda 13 da na Arabian da na ɓangaren Gulf, su suna ganin su duk in sun taru ba su iya faɗa da su ba. To amma alhamdulillahi sai gashi ɗaya daga cikinsu ja ta tashi a cikinsu. Ɗayan nan a halin yanzu Yaman ce kawai take taimaka mata, wani da wani gefen na Lebanon. Amma ka ga yanda aka sami ɓarnar da ba a taɓa tsammanin za a samu a Isra'ila ba. Isra'ila da sun san za su da musu abin kunya irin wannan, da ba sa faɗan nan ya taso ba. Amma su ba su suka sa faɗan ya taso ba. Allah ne don ya nuna zaluncin da suke wa Falasɗinawa, suke wa mutanen Gaza. Allah ne ya nuna kaman bari kawo wata rigimar da za ta saka wa waɗancan. Na tabbata Iran saboda goyon bayan manyan ƙasashe za ta sha wuya, saboda za su goya wa Isra'ila baya don a cutar da abu. Kuma bari in gaya maka, idan ba dan wani ɓangaren na tashin jirage na Iran farko shi suka kai wa hari ba, to watakila sai Iran ɗin ma ta gagari Isra'ila. Amma yanzu ma a yanda aka yi ɓarnas, inda za a ce an wa Iran ɓarna 50, ita kuma Iran ta yi 30 ko 40 a Isra'ila, to ɗauka muke 30 ɗin nan ta Iran ɗaukan ta muke kamar matsayin 300, domin su suna ganin ba wani wanda zai iya keta tsaronsu ya je ya musu wani abu, babu, suna gani. To amma da yake ai Allah ne, su kansu ai halicce su Allah, su kansu zaluncin da suke yi ai su ma mutanen Attaura ne, sun san in dai za ka yi ta zalunci to zaluncin ai yana da ƙarshe, kuma zaluncin akwai wanda zai maganin azzalumi, Allah ne, kuma Allah ya kawo. Saboda haka muna kira ga uwar haɗa faɗa Amerika, uwar zalunci Amerika, uwar rashin imani Amerika, muna kira gare ta, domin Isra'ila a yanzu ba magana wanda take ji sai Amerika. Yanzu kan tana son Amerikan ta sa baki, za ka ji ta yarda da Amerikan da gudu. Saboda me? Saboda ta samu ɓaraka ta inda ba ta taɓa samun za ta samu tsammanin za ta samu ba. Kuma suna nan suna ta cutar da Iran. Ita ma Iran ta samu ɓaraka, amma ai kaman wato ƙaƙƙarfan ƙato ne da ya shekara 45 kuma lafiyarsa lau ƙaƙƙarfa, a misali suke faɗa da yaro ɗan shekara 18 ko shekara 20. A wajen Isra'ila su suna ganin ma Iran bata ma kai yaro ɗan shekara 18 ko 20 ba, gani suke ita bata fi yaro ɗan shekara 12 ba, take shi kawai za ta yi ta wuce. To yanzu ga irin yanda abin ya taso, ga irin yanda abin ya zama, ga irin yanda ya Isra'ila yanda za a yi wahalar gina Palestine. To shugaba wannan na kan gadon America na yanzu Trump da yake cewa zai gyara Gaza, to zai taimaka su gyara Isra'ila yadda ta zama, domin abin yanzu ya fi ƙarfin Isra'ila ta gyara da kanta. Kuma ana nan ana nan suna nan sun raba duniya biyu. A yanzu ana nan ana tattauna shawarwari, su yan G7 ɗin nan suna nan suna tattauna shawarwari a ga ya za a tsaye da wannan faɗa. To faɗan yanzu su kansu Amerika sun ji kunya, domin yadda suke tsammanin Iran ba za ta iya wa Isra'ila wani abu ba, to ta yi. Kuma kana gani wajen base da Amerika take da shi a Gabas ta Tsakiya, ta kewaye Gabas ta Tsakiya da base na sojojinta wajen ƙasa takwas ko tara ko 10, kuma ko daga ina ana cillo makami yana tahowa Iran. Duk da maƙotan Iran ɗin an samu waɗanda suka nuna 'yan uwantaka irin su Pakistan sun haramta sararin samaniyarsu, Iraq sun haramta sararin samaniyarsu, wato ma'ana ba su yarda wani makami a harba shi ba su sararin samaniya ba, ko ba su yarda wani jirgi ya tashi da ya je Iran ɓarna ba. To wannan abu muna roƙon Allah ya kawo sauƙinsa. Kuma wannan abu idan sun ci gaba da yi, muna kiran shugaba Putin na Rasha, to lalle lalle Putin ya fito da taimako da arziki, ko ba haka ba?
Na'am.
Kuma muna kira zufin cin yake ne na China, shi ma ya fito da manya-manyan makaman nan nasa, kuma ya zama na cewar a ja daga. Mu ba mu damu ba, ba lallai ne sai mun bi Turawan Yamma ba, ba lallai ne sai mun bi Amerika ba. Wanda ya taimake mu, Rasha ko China, wala ba mu yadda ba mu karkata akalar biyayyar mu a gare su. Amma babu amfani kai ta bin azzalimi kuma ba zai daina zaluncin ba, kuma ya ƙi daina zaluncin.
Na'am, to wannan haka yake. Dakta, bari mu karkare da batun maganan shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da abubuwa guda biyu ina ganin zaka iya amsa mana su a tare. Na farko, menene ra'ayinka dangane da lambobin yabo da aka bayar a makon da ya gabata a ranar, wato a ranar dimokuraɗiyya? Sannan abu na biyu, an jiyo shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana cewa dole ne a kafa 'yan sandan jihohi saboda taɓarɓarewar matsaloli da suke ta faruwa na harkar tsaro a Najeriya.
Ka gani? Wannan ya yi daidai haka. Lambobin yabo, in wanda ya dace a bashi lambar yabon ne. In aka bashi ai ba laifi. Kaga hada Oloshoyinka da yake dan uwansa ne bai rabe yake shiru. Ai kaji ya yi shiru ya daina surutu. Na ji hadda shi a wanda aka ba lambar yabon.
Lalle hada shi.
Inda ba a ba da lambar yabo, in ba da ba a ba da lambar yabo, a bani MON na baka ita ma, amma kai zaka gabatar da sunanka. Ba na ji kana cewa Abdul Fattah MON.
Na'am.
Saboda haka ba da lambar yabo in dai mutanen da suka cancanta ne, ai sa su himma yake kuma su filin Najeriya ƙasar su ce, za su iya komai saboda ƙasar su Najeriya. Kuma kenan ma an san suna yi, ci gaba da ƙoƙari. A ne fahimta ta kenan.
Na'am. Menene
Kuma 'yan sandan ai magana?
Eh, 'yan sandan jihohi shi zamu.
Ai magana. To 'yan sandan jihohi, ka ji ma ai abin ya zo wancan magana da na yi cewar idan mutane suka tuba a kowace jiha, ko to a ɗebi ƙwararru daga cikinsu. 'Yan sandan jihohi, 'yan sandan gwamnatin tarayya, aiki ya musu yawa, don har yanzu ba na tsammanin sun kai da sun fice 300,000 a yawansu. To Najeriya mai mutum miliyan 210 ko da goma sha, wayannan 'yan sanda ainihin wato 'yan sandan da za a ce a muna da su sun yi kaɗan, amma idan aka ɗebi wayannan kawai su na ko ta kwana ne, na ko su na ko ta kwana ne. To in ƙasar da ake rigingimu ne irin wannan, to irin 'yan tawaye da suka yadda suka yi saranda cewar sun yadda sun bi Allah da Annabi, sun bi ƙasar su, za su yi wa ƙasar su biyayya, to a ɗauke su, ko da su ba za a ba su bindiga ba kamar yadda na faɗa ba, shi aiki da sojoji da police da DSS da civil defense, sai aiki tare da su, saboda su sun ma fi mafarauta sanin lunguna-lunguna na inda 'yan kwantan suke, 'yan ta'adda suke. Da su da mafarauta za su taimaka ƙwarai da gaske. Su kuma da yake a dajin suke kwana suke tashi, za ka ga cewar wato insha Allahu rabbi an samu haske wajen samun cikakkun isassun labarai zai dinga taimakan jami'an tsaronmu. Saboda haka ɗaukan 'yan sandan jihohi a da waɗansu suna ganin ba daidai ba ne, amma daidai ne, saboda abin da ya sa mai kai shi ya san makafar zanko. Yanzu idan za ka ba ma zanko, Abdul, a ina za ka ba? Ai kai za ka nuna inda za ka, a farko ko a tsakiya ko
Kwarai da gaske.
To bai kai ya san makafar zanko, mai jiha shi ya san da ina da ina barna take, kuma suwa da wa yake buƙata da za a dinga samun full cikakken information, cikakken labari cewar waje kaza waje kaza ne, waje kaza waje kaza ne. Su wayannan yan tawaye ban ce a ba su bindiga ba, amma ko a gaba aka sa su, su suka san duk inda wata makwantar fitinanne take. Yan sanda kuwa na gwamnati sai ya zama cewar a bar su wato su ci gaba da jin rigingimin cikin jama'a, rigingimin ƙauyuka, rigingimin birane, rigingimin shauran wurare kamar dai yadda aka saba. Amma irin wannan tafiya daji, sababbin nan da za a ɗauka, maimakon a ɗauki mutane kawai training bai ishe su ba, kuma dajin ma ba su san shi ba, to duk masu waje irin wannan Kamata ya su duba a cikin wanda suka yarda da su, an wanke musu kai, ana tsammanin sun zama daidai, ko ba za a ba su bindiga ba, to a tafi da irin wayannan za ka san abu. Ni in ni ne gwamna ma, in aka ce kaɗan za 500 za a ɗauka, to wallahi 100 zan ɗauka irin wa'annan, in ɗauki 400 kuma, 100 kuma tsofaffin 'yan sanda, 100 kuma tsofaffin sojoji, 200 kuma jama'a cikin gari wanda ake ganin zai iya. Saboda wannan abu ne ya taso mana gadan-gadan, sai mun tashi gadan-gadan za mu iya maganinsa. Allah ya mana maganinsa.
To a ƙarshe, duk da ma dai ka amsa kusan wani ɓarayi na shi tambayar dangane da waɗannan tubabbu na wato 'yan ta'adda da suka miƙa wuya aka yi sulhu da su a jihar Katsina. Shin menene kake ganin cewar za a yi, domin an ce za a wato horar da su ta hanyar canza musu tunani?
Shi yasa wato in dai Tinubu mai girma shugaban ƙasa yi wa arewacin Najeriya abin da ya yi alkawari, su tono mai ne, kawo iskar gas ce, jirgin ƙasa ne, a Ajaokuta gyaranta, tiyatanmu na motoci hanya su gyara su, da sauran muhimman abebai da ya alkawari, aikin gona da ake neman kashe shi ya dawo mana da shi. To wallahi in zaɓe ya zo Tinubu zan zaɓa. In dai yayi wannan, Tinubu zan zaɓa. Abin da ya sa shi mai jin shawara ne, ko da wani lokaci aka ba shi shawara ya ɗauka, kuma ya je aiki da ita, wani lokacin kuma a dace. Ba shugaba mara daɗin sha'ani wanda yake ganin shi ba wanda ya sai gaya ma komai, ba wanda ya sai ba shi shawara, shi yana ganin yana da tunaninsa na kansa. To kuma tunani na babbar ƙasa irin tamu ta fi ƙarfin mutum ɗaya ya ce tunaninsa ne kawai zai iya gudanar da ita, bai da wani tunanin da zai saurari jama'a ko ta ina ba a sauraron jama'a. To wannan tunani bai da kyau, bai da daɗi. Na'am, shi yasa nake son Tinubu, in dai riƙe mana arewanmu da kyau, ni shi zan zaɓa.
Na.
Kuma in bai riƙe ta ba, gaskiya ni ba shi zan zaɓa ba.
Na'am. To
Gaskiya a yi haƙuri. Na ɓata ba rai, yi haƙuri. To ai arewan nan ta Abdul.
Na'am.
Ina ji da Najeriya, mu patriotic elder Najeriya duk muke wa komai, mu ne iyayen Najeriya, a tsofaffi masu kishin ƙasa. To amma ai Najeriya ma kowa ya san gidansu.
Kwarai da gaske.
Arewa ce gidanmu. Ko ba haka ba?
Na'am.
Saboda kula mana da arewa, to kuma za mu kula da shi, za mu yi masa kamfen, ko da wayo ne ma yi masa a Kaftan TV ɗin nan da shauran wurare da ake kiran mu.
To dakta, daga ƙarshe menene kira ka ga 'yan Najeriya?
'Yan Najeriya kira na da su, su zauna lafiya, kuma su yi ta tunanin yadda za mu fita daga wannan matsala da ake ciki ta nauyin babu a gurin mutane. Kuma matasa su yi ta ƙoƙarin shiga ƙananan sana'u. Ƙananan sana'u, za ga mutum daga Nijar ko daga wani waje ya zo ina ƙaramar sana'a, kana ganin ba komai ba ne, ko kana ganin daga ƙauye suke, ƙauyukan ma namu na Najeriya, ku kuna birni ga ilimi, sai dai ku zauna ku ta cewa gashi mun gama digirin mu yau shekara 2 ko 3. Duk ka gama digiri shekara 2 ko 3, ka dinga sayar rake mana kana kankarewa, in baka samu aiki ba kana sayarwa, ko ka samu kayan miya ka dinga kasa a wani gefe kafin kana neman aiki, kafin kuma aikin ya samu. Abin duk da zaka ci ba sai za ka ga ba sai ka wahala ba, ba sai wani ya baka ba. Saboda haka matasa, mu yi ƙoƙarin nema wa kanmu sana'a, kar mu dogara da gwamnati ko gwamnatin America. Duk wata gwamnati da kuke ciki da gani, gwargwadon iko mun zaga mun ga irin yadda suke rayuwarsu, kowa abin da zai yake nema, kowa ƙoƙarin da zai yake nema. Saboda haka mu ma matasa, tunda akwai ilimi cikakke, ku nemi aikin yi, ko kasuwanci, ko aikin ƙarfin jiki, ko aikin technology, wani abu dai da zai zama ƙarami ne za a gina shi kuma ya zama babba. Haka komai da ka sani da ƙarami ne, kuma daga yanzu ko gidan talabijin ɗin nan da ai ƙarami ne, yanzu gashi shi ina cikin manyan gidan talabijin a Najeriya, ko baya ciki?
Kwarai, a yana ciki.
Yana ciki.
Yana ciki. To muna godiya ƙwarai da gaske dakta, ina gana daidai. Na'am.
Eh, ni ma na godiya.
To kware da gaske.
Assalamu alaikum.
Na wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu duka duka anan zamu da sa'aya a cikin shirin namu na tattaunawa a daidai wannan lokaci saboda hali na lokaci. A tattauna da kun kasance tare da wato ni Abdul Fattah sannan jagoranci shirin, sai kuma Dr. Bature Abdulaziz da muka tattauna da shi ta manhajar Skype. Nake mana fatan mu tara da ku a gobe idan Allah kai mu saboda ganin wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah sannan jagoranci shirin, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe. Nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.